Barau ya je nemo aikin nan akan biliyan 30 da wani abu, yanzu kayan yana ƙasa ba. Kayan aikin yana hannun Barau yana ƙasa. Yau wata 6 gwamnatin jihar Kano an yi magana da shi gwamnan Kano, ya ce ga fili za a bayar, amma ta gagara, gwamna ya ƙi bayarwa, gwamnati ta ƙi bayarwa, ana kallon kawai saboda ba su suka zo da aikin ba. Yanzu maganar da nake maka, nema ake a soke aikin. Ba dan Allah ya sa Barau ne ya samu aikin ba, da za a yi aikin na ɗauke shi an kai wata jihar. Kabiru, ni bari Kabiru, roƙo zan yi, Abba Gida Gida, tunda kana jin roƙon mu kuma kana jin magiyar mu, domin na yi magiya ɗaya, biyu, uku, na ga kayi. Ina roƙon ka dan girman Allah, dan annan Muhammadu Kafin ma a ce Barau ya ɗau kuɗi ya je ya nemi fili ya saya aikin nan, kai ma ka samu ladan wannan rahamaniyar, kai ma ka samu ladan wannan aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dawanau ai taka ce, Dawanau ba ta Barau ce kaɗai ba, Dawanau ba ta Ganduje ba ce. Da maimakon a shirya biki ganga ganga, gwamna a shirya taro, a shirya dinner, a kira Barau a karrama shi, a shirya madina a gidan gwamnati, Barau ka zo da goma ta arziki. A'a, to ina ku za mu ci gaba? Amma al'amarin na ya fara muni, abinda Bature yake cewa is terrible, is terrible, Kabiru.
Turancin gaba yana ƙara nuna, Allah
Yana ƙara kyau, Kabiru, ai ina dan koya a hankali.
To ai wannan kalma ko a cikin turancin sai baturen gaske.
To Allah ka sauwaƙe, Kabiru, Allah ka haɗa kan shugabannin.
Ai babban kalma ka faɗa, dictionary ma sai an diba.
To Allah ka haɗa kan shugabannin mu, Kabiru.
A yau Garba Kore zuwa ya cikin yanayi na tausayi, yana buƙatar gwamna Abba ya ƙure gudun malejinsa na tausayi, ya waiwayi al'ummar Kano ta Arewa, ya manta da siyasa gudun kada ya sabota mutanensa. Garba Kore ya ce mai girma Sanata Barau ya kawo aikin gidajen wuta na zamani domin bunƙasa al'ummar wancan yanki, wanda tun a fari an fara da garin Bichi, wanda zai ba sassa da yawa wuta. Yan sauran gidan wuta na kan da ke ƙaramar hukumar Kabo da Dawanau ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, amma dai ana nema a yi musu dannau. Garba Kore ya ƙara da cewa gwamnatin Kano ta yi alƙawarin bayar da filayen da za a gina su, amma har yanzu dannau na neman danne wannan ci gaba. Saboda haka Garba Kore ya ce tunda idan ya gunza ya yi roƙo, gwamna Abba yana kallo, da haka ya sake zuwa a wannan lokaci, dan Allah a kul aka yadda da kururuwar Ibilishi, ya taimaka ya bada waɗancan filaye, kada ya zama silar ɗauke wancan aiki, domin da yawa wasu jihohin Najeriya na neman irin wannan aiki a kai musu. Ya ƙara da cewa banda mai girma Sanata Barau aka samu, da tuni an salwantar da wannan aiki.
Shugabanninmu suna ƙoƙari akan cewa Arewa sai an samar da ci gaba, musamman shi mai girma DSP Sanata Barau, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Mun yi shira da kai wancan shekaran jiya akan wutar da isa mara a ɓangaren Bichi, Tsanyawa da sauransu su Kunci, ko? Wannan wuta ana nan fa an kama aiki gadan gadan. To abin da zai baka mamaki, kafin a zo da wannan aikin fa an samo na Dawanau da kewayen Dawanau. Ina jin kai ma ka taba karanta jaridar abin, ko?
Akwai kuma wanda za a samu a Kanya, ƙaramar hukumar Kabo.
To wannan aiki an samo shi wanda za a inganta wutar lantarki standing order a Dawanau, ɓangaren Dawanau, Dawakin Tofa da area nan gaba ɗaya. Kabiru, ka gane?
Ka ku aka yi wannan, an taimaki kasuwar Dawanau da Dawanau tun da suna sarrafa gyaɗa.
Wannan kasuwa ta Dawanau fa kasuwa ce ta duniya, Kabiru, duk duniya Afirka ba irinta.
Gaskiya.
Amma matsalar ta wutar lantarki. Kuma su suka koka Barau, shugabannin nan suka ce a wannan matsayin da kake da aikin da kake da cigaban da ke kawa, in kai wannan a Kano ka raya Afirka gaba ɗaya, ba jihar Kano ba. Barau ya je nemo aikin nan akan biliyan 30 da wani abu, yanzu kayan yana ƙasa ba. Kayan aikin yana hannun Barau yana ƙasa. Amma yau wata 6 gwamnatin Kano ta hana filin da za a je a gina wutar nan.
Alhaji Garba, ƙara dawo mun baya ka maimaita mun, wata nawa?
Wata 6. Yau wata 6 gwamnatin jihar Kano an yi magana da shi gwamnan Kano, ya ce ga fili za a bayar, amma ta gagara, gwamna ya ƙi bayarwa, gwamnati ta ƙi bayarwa, ana kallon kawai saboda ba su suka zo da aikin ba. Yanzu maganar da nake maka, nema ake a soke aikin. Ba dan Allah ya sa Barau ne ya samu aikin ba, da za a yi aikin na ɗauke shi an kai wata jihar, Kabiru.
To me ke damun waɗannan mutanen ne, Alhaji Garba?
Ni na yi magana, ni ina magana ne yanzu shugabanninmu na jam'iyya ne, wani kira ne ke gaya mun, Garba, ga aiki na ci gaban Arewa, ba wai magana Tinubu ma ya kawo shinkafa ba. Nan jihar Kano kullum kana kira Kwankwasiya su zo a haɗa kai, kullum kana kira Kwankwasiya su shigo ma jam'iyyar nan, su zo mu tare mu gudu tare mu tsira tare, ko Kabiru? Ya ce to ga wani bakin ciki da ake wa Kano. Kan Kwankwasiya ba wai maganar kashe ma Kano da matasan Kano da daba ba, a'a, alkhairin ma gashi an kawo ba sa so.
Girka za a yi musu ko riƙiya, Alhaji Garba?
Ni bari Kabiru, roƙo zan yi, Abba Gida Gida, tunda kana jin roƙon mu kuma kana jin magiyar mu, domin na yi magiya ɗaya, biyu, uku, na ga kayi. Ina roƙon ka dan girman Allah, dan annan Muhammadu Kafin ma a ce Barau ya ɗau kuɗi ya je ya nemi fili ya saya aikin nan, kai ma ka samu ladan wannan rahamaniyar, kai ma ka samu ladan wannan aikin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dawanau ai taka ce, Dawanau ba ta Barau ce kaɗai ba, Dawanau ba ta Ganduje ba ce, Dawanau ba ta Garba Kore ba ce, Dawanau ba ta Kabiru ba ce, ko taka ce, Kabiru?
Na wane yaro.
Dawanau a ƙarƙashin gwamnatin ka take, Abba Gida Gida, ka taimaka don girman Allah ka bada filin a haɗa wutar lantarkin nan. Wani wata irin rayuwa ce?
To banda ma an samu mai kishi, inda laɓe ka samu da tuni an karkata ya karɓi kuɗinsa.
Da wani ne ma da ya sai da aikin. Ai Kabiru, wallahi da na gaji gonaki a ɓangaren nan, duk girman gona zan bada ita a wannan aikin. Ai rahamaniya ce.
Gaskiya.
Me muke nema? Kuma za mu ci gaba da roƙonsa zuwa nan da kwana 3. Allah ya sa gwamna in bai ji wani ba zai ji wani aiko, Kabiru.
Gaskiya ne.
Shi ko mai girma Sanata Barau muna ƙara bashi haƙuri. Na yi ƙoƙarin ne magana da shi ban samu dama ba, amma wallahi al'azima aikin kayan yana ƙasa. Ga yi nan su hidima da ake suna ta nuna kwantina kwantina. Gashi nan da shi da Tumfafi da Chief of Staff, baka ga sanda suka je suka yi bikin ba da wancan kayan aikin ba?
Subhanallahi.
Kaya fa suna nan a kwantina kwantina, Kabiru, kwantina kwantina, amma wayan Allah nan su ba da fili. To jama'ar jihar Kano, kun ji dai, in dai an ce Kano ake so ta, na sha korafi ina cewa masu kin Kano, makiya Kano, shugabanninmu ne ba sa ƙaunar Kano, musamman wannan shugabannin da suke nuna kabilancin siyasa, da suke nuna kiyayya ta siyasa. Wa za a yi wa aikin? Mutanen Dawanau sun zaɓe ku a wannan zaɓen ma, mutanen Dawanau ku suka zaɓa, amma Barau ya je ya nemo aiki. A kar Barau ya zama dattijo, kar Barau ya zo ya ci zaɓe a Kano. Ko kuna so ko ba kwa so, alkhairin ku ne zai kai ku, shi ma alkhairin gare zai kai ko ba shi zai kai ba, Kabiru?
Inda dai yanzu cancanta ake nema, an daina ma kallon kakin jam'iyya.
Dan Allah mai girma gwamna, ka cire wannan abin zuciyarka. Dan Allah ka bada filin nan. Dan Allah mai girma gwamna Abba Gida Gida, ka taimaka yan Dawanau. Kano ce za ta rayu, ci gaban Kano ne. To in muna irin wannan, ta abu zai daidai? Shi yasa fa sai a je a samu aikin.
Amma Garba, in Kanawa suka ji wannan za su ƙara dawa da karkewa wannan gwamnati.
Ai ni ka san bana kwaina sai da zakara. Idan ƙarya ne su a tuntuɓi Barau din ko su a tuntuɓe su a ji wannan magana da Garba ko yake akwai ta. Kuma gobe zan yi magana da Barau, gobe zan kira kan daɗa tabbatar maka da wannan labari, domin yanzu wanda ya gaya min shugaba ne na fati, ba na son ce da kai wane ne, amma faɗan da yake min kullum kana kiran Sulhu Garba, kullum kana kiran Sulhu Garba, ga abin da mutanen nan suke mana jihar Kano.
Kuma kawai ci irin na mai girma sanata ya iya fito ya magana.
To ko yanzu ma baka ga magana Sunusi Lamido Sunusi ba, abin da yake cewa da gwamnatin tarayya? Ai kaga ku kuka ce ni fa abin da nake faɗa, ku kanku ku tsira da arzikin ku, mu tsira da namu, ko Kabiru?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya muku arziki Kwankwasiya, Allah ya mana arziki Gandujiya. Ko kowa tsira da arzikin zaman a zauna lafiya. Me da dalilin wani zai dinga wani bakin ciki? Yanzu wannan wutar a gidan Ganduje za a haɗa ko a gidan Barau za a haɗa?
Ina ina.
Idan an haɗa wutar da maimakon a shirya biki ganga ganga, gwamna a shirya taro, a shirya dina, a kira Barau a karrama shi, a shirya madina a gidan gwamnati, Barau ka zo da goma ta arziki. A'a, to ina ko za mu ci gaba da Katsina suna zaune lafiya, suna kawo ci gaban su. Jigawan su suka samu wannan sun fi kowa murna. Kaduna wannan suke nema sun rasa, Kabiru. Yau mu muna samun wannan damammaki, amma ga balkiya ga siyasa ta zo muna kare kanmu da kanmu.
Sunusi Lamido Sunusi.
Eh.
Ya yi magana, ya ce abin da ya sa ba zai magana ko ba da shawarwari ba akan tattalin arziki.
Ta turo min yanzu na gani. Sai ana zaune lafiya, ji magana da ya ballo. Wai abin da yake gaya wa duniya gashi nan na turo maka ita ma a jarida. Wai abubuwan da za ta ci gaba gwamnatin tarayya ya sani, amma ba zai faɗa ba kar ta ci zaɓe. To yanzu ina imaninsa ya tafi? Zai ce gwamnatin tarayya ta gyara ne dan talakansa yi nasara, ko dan gwamnatin tarayya ta yi nasara, Kabiru?
Gaskiya.
Ashe kaga shi sarki, ashe shi yana farin cikin tsadar fetur dan Tinubu ya faɗi. Shi yana farin cikin yunwa dan Tinubu ya faɗi. Kaga a matsayinsa na sarki mai al'umma, shugaban jama'a, wanda Allah ya ɗora masa nauyin mutane, tunda shi ya tsira, a'a kar kowa ya tsira. Idan an samu dama tattalin arzikin Najeriya ya gyaru, wa zai mora? Wa zai fi mora?
Talaka.
Talakan Najeriya ko? To shi ya ce talakan ya halaka saboda su halaka tare da Tinubu dan su faɗi zaɓe. To wannan ita ce nasararsa? Akwai wayewa ta addini a wannan?
To irin wannan kwa za su ba da shawara cewa a ba da wancan fili a samar da wannan wuta domin amfana talakan kuwa?
Ai ga sunan, ga Ubangiji, ga fili nan, ga mai doki. Mu dai da muke maganan nan da muke ba da shawara, ba mu taɓa ba da shawara a ba mu fili mu gina ba. Ba mu taɓa ba da shawara a ba mu fili mu haɗa wutar gidanmu ba. Yanzu abin da Barau ɗin ya zo da shi abu ne da aka tura shi aka zaɓe shi dan amana ya je yi wa mutanen Kano, amma shugabanni sun daƙile. Idan ba a yi da gaske ba wannan aikin kaga lalacewa zai. Ku yan da wannan ku kwance Qur'ani, ku tashi ku yi addu'a. Barau ya gama ya yi abin da zai iya. Ku yi addu'a mai girma gwamna ya kallace ku ya zo ya ba ku dama.
Wato su buɗe Alƙur'ani su karanta.
Yi su kwanta Alƙur'ani su karanta su yi addu'a Allah ya tabbatar musu da wannan aiki wuta. Tunda dai gashi nan rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Kuma daman Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun mafada, haka rayuwa take.
Ai ni da na karanta abin da wannan sarkin yayi na daɗe ina mamaki, Alhaji Garba.
Shi haka yake da jaye-jaye. Sai ina zaune lafiya da amount ɗinsa a bakinsa, maimakon an musu wannan amount ɗin fa na baka ci aka yi karku magana shugaba.
Amma wannan nan.
Amma wannan nan hana magana sunansa fa, Kabiru.
To.
Ai shi ne Ai shine asalin duk magana da zaka faɗa, ka faɗa alkhairi, in ba zaka faɗa alkhairi ba kai shiru.
Gashi ruwa na ƙara.
Shine asalin masarauta ta samar da wannan amawul yake ko me?
To da ji nake Tinubun suna ɗanyen goyo da shi, an ɓaɓe kenan.
Abokinsa ne har gobe.
Anya anya ai abota da ɗan biri sanda ya makale a sama.
Ba ga gabar Kano ce wannan gaba, Allah ka kawo ƙarshen ta dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin dai, Alhaji Garba.
Amma ni tambayar da nake wa Sunusi Lamido Sunusi, ina ruwan talaka da wannan gabar ta? Tambayar da nake wa Abba Gida Gida, ina ruwan talaka da wannan faɗan naku? Tambayar da nake wa shugabannin nan na Kwankwasiya, wai talakan Kano ba shi da haƙi? Dan za ku faɗa ku kulla kanku maku da kuma na ina ruwan mu?
Ku tasu arna, ku tasu, babu mai raba ku.
Eh, amma abin da talaka zai mora, me yasa kuke hanawa? To ko kun ji mutanen Kano ana hana Barau ne ya alkhairi, kar ku zaɓe shi zama gwamna. Ka je ka ce su suke bada gwamnan. A daman alkhairi ne yake sa a samu gwamnan? Shekarau ya faɗi da kyare kai. Alkhairi yana sa a samu gwamna a Kano, Kwankwaso ya faɗi da farko. Alkhairi yana sa a samu. Kaga Kabiru, ba su ma fahimci Kano ba su.
Har yanzu.
Halin mutum jarinsa, zuciyarka ce gatanka, alkhairinka ne gatanka. Allah ne a ɓoye yake bada mulki, ba fito ake
Gudun suke da bure ɗaiɗe.
Bure ɗaya kawai suke, ba san ma ba su fahimci ma Allah ba.
To ai za a yi musu rajamu.
Mu tashi mu gyara wannan abu.
Za a yi musu kamu, sun san kamu.
Ina ba ku shawara yan da wani ƙyale wannan Kabiru, mu je mu faɗa musu gaskiya. Mutanen da wani ku ɗauki Qur'ani, aikin ku fa zai lalace wallahi. Farau ya gama komai, gandu Kwankwan ga Abba Gida Gida ya hana.
Idan ku an ranar zaɓe su nemi ƙuri'a su sharɓa musu.
Yawwa, ku ne muku kun je wai dan kar ku zaɓe shi ne. Ka ji ma abin da sarki yake faɗa, ba zan bai Tinubu shawara ba. Oh Allah, Allah mun gode maka. Wannan fa bakinsa ne ya faɗa da bakinsa, ba matsa shi akai ba.
A BBC gashi nan.
Ba zan bai Tinubu shawara ba kai ya nasara. To kun ji talakawan Kano, ashe mu da muke bakin ciki Tinubu yana kuskure, ashe daga shugabanninmu ne na arewa, su addu'a suke mai kuskure. To mu talaka muna Allah ka gyara, su kuma suna Allah ya lalata, wai dan a faɗi zaɓe. Ku ji wata shikima ta mutumin Najeriya, ku ji wata wayewa ta addini.
Wato suna saman bene, duk ma wanda zai iya kura za ta cinye ta cinye.
To amma talaka in ya tashi ya ce sarki yake ƙauna, ko ba haka bane, Kabiru?
Wallahi kuwa.
Shi kuma sarki yana addu'a, Allah ka kuskure, Allah ka sa Tinubu kai yi nasara, Allah ka karya Tinubu, in yi nasara ya gina kaza za a zaɓe shi, in yi tattalin arziki dawo wai in ji sarki, in ji sarki Kabiru, wai sarki na zamanin nan na yanzu na al'umma, wai wanda yake shugabantar talakawa.
A yana kan wuta ne shi ma, har yanzu ya san ɗoro ɗishono ne shi yasa.
Allah, Allah, Allah ka shirya mana shugabanninmu, Allah ka shirya mana shugabanninmu.
Alhaji Garba.
Amma al'amarin nan ya fara muni, abinda Bature yake cewa is terrible, is terrible, Kabiru.
Turancin gaba yana ƙara nuna, Alhaji Garba.
Yana ƙara kyau, Kabiru, ai ina ɗan koya a hankali.
To ai wannan kalma ko a cikin turancin sai baturen gaske.